Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda ni alƙawarin nace insha Allahu zan soma wato ainihin darasi daga cikin darussan na advanced classes. To ga darasin yau da zamu yi. Darasi na farko da zamu yi a yau shine graphic design. Amma kuma ga misalin irin abin da yau zamu koyas, in kun duba ga misalin sanan. Da haka zamu yi amfani da application ƙwara biyu. Application ɗin farko wato shine na PicsArt, application na biyu shine Photogy. Za ku gan shi da rubutu da Larabci, haka yake Photogy, waɗanda suka yi shi Larabawa ne. To amma kuma za mu nuna bayanin dalla-dalla yadda za a yi amfani da shi domin a samar da irin wannan graphic ɗin. Abu ne mai sauƙi, ina fatan za ku biyo ni cikin bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe.
Kafin mu ci gaba, idan baka rajista a website ɗinmu ba, ka danna lodatech.com. Idan ya buɗe, sai ka zo a nan ƙasa ka danna create an account. Yana buɗewa, ka sa sunanka, sunan mahaifinka, username ɗinka, email address ɗinka, sannan sai ka sa password ɗinka, ka danna sign up. Shikenan, ka zaɓi mace kake ko namiji, ka danna ticket ƙwara biyu ga sunan, kana dannawa sai ka danna sign up. Shikenan, ya buɗe. Za ka ci ganin shararuwan mu da muke kawo muku ko da yaushe a cikin wannan website. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dama na ce ga bidiyon yadda zai kasancewa. Darasinmu na yau muka ce za mu yi shi akan graphic design, kuma mun riga mun gabatar da abin da za mu soma. Kai tsaye ga application guda biyu, manhajoji guda biyu da za mu yi amfani da su. Ga PicsArt, ga Photogy. PicsArt ɗin nan shi ga yanan PicsArt, ana samun sa a nan Play Store. Za ka shiga Google Play Store da wayarka, sai ka rubuta PicsArt, ga yanan kun gani. Shi na yi, sai ka danna downloading. Amma wannan Photogy ba ka samun sa a Play Store, ba ka samun sa a nan. Don haka kada ka je nema ne a nan. Saboda haka kada ka shiga Play Store wurin nema ne. Zan ajiye link ɗin da za ka downloading ɗin shi wannan Photogy ɗin ƙarƙashin wannan description na wannan YouTube channel namu. Idan kuma kana kallon wannan bidiyon ne a ainihin website ɗinmu na LodaChat, to ka duba ƙarƙashin cikin jikin wannan posting ɗin, ka zo ƙasa kaɗan, za ka ga inda aka rubuta download. Dan nan ƙasa za ka ga inda aka rubuta download kusan ƙwara uku. Daga nan sai ka yi downloading. Don haka da kai wanda kake kallon wannan a cikin YouTube da wanda ake cikin website ɗinmu, dukkaninku za ku shigo website ɗinmu ne don ku yi downloading ɗin wannan application. Da ka duba a description ko kuma ƙarƙashin comment, za ka ga ainihin wannan link, sai ka danna, sai ya kai ka inda za ka download ɗin wannan Photogy. Mun faɗa muku cewa ba a samun sa a Play Store. Mu ci gaba da darasi. Saboda haka sai mu koma kan darasinmu. Kada a mance wannan ana samun sa. Sannan ko wannan insha Allah zan ajiye link ɗinsa wanda za a downloading shi ma, ko da mutum baya da Gmail wanda zai ainihin aiki da ita ya ɗauko wannan. Za mu shiga cikin darasi kai tsaye. Za mu fara da wannan PicsArt saboda da ita za mu soma. Za mu shiga kamar haka. Idan ka shiga kamar haka, PicsArt zai yi maka tambayoyi na ka sa Gmail ɗinka da sauransu. Ka bi ƙa'idodi, ka yi rijista da abin da ake yi. Kai tsaye in ka zo, sai ka zo nan da ƙasa. Ga alamar plus nan, sai ka danna ta. Idan ya buɗe haka, duk abubuwan da suke anan kada ka kula da su, ba ruwanka da su, kawai ka gangara ka je ƙasa. Idan ka je ƙasa, za ka ga inda aka rubuta nan color backgrounds. To sai ka zo inda wannan alamar take, kun ganta ko? Ita ba ta da wannan alamar kala, transparent kenan, sai ka danna. Idan ka danna zai buɗe haka. To yanzu wannan filin shine za ka yi rubutun abin da kake so ka yi da abin da za mu yi amfani da shi. A kula, manufar wannan abin da kuke gani transparent kenan. Idan muka yi rubutu baya da background, shi kaɗai zai na, kuma dole a haka yake aiki. Saboda haka idan wanda yake kallo na ya taɓa amfani da application irin mai kama da wannan, in ya san akwai wani wanda aka kama da haka, to zai yi masa aikin da zai yi, ba sai PicsArt ba. Za mu tafi kai tsaye. Yanzu kai tsaye, saboda kan mu ɓata lokaci da yawa, za mu yi gajeren ɗan rubutu ko logo kaɗan wanda bai da jimawa don mu yi sauri mu kammala darasi. PicsArt. To yanzu saboda mu yana, bari in samu in yi amfani da kamar logon, wato in rubuta Loda Chat. Ai haƙuri, na ɗan abin nan, lodachat.com. To sai ka rubuta kai abin da kake so, sai ka tuwo wannan alamar, sai ka danna haka. Kun gani ko? Sai ka ja shi daidai inda kake buƙata, duk da kake buƙata ce. Kada a bincike nan a wurin canza kala. In ka danna nan, za ka iya canza kalar da kake so. Ka danna Kamar nan ko kuma wannan ko makamancinsa. Nan kuma stroke, kamar rubutun da kake so, dan abin da kake so ya zama kewaye. Kun gani ina canza shi, kun ga canza, kun ga kuma canzawa, kun ga kuma canzawa. To za mu bar shi haka. A gurguje kan mu ɓata lokaci, bari mu shiga wurin sticker, sai mu ɗan zaɓo wani abu da sauri. Bari mu ta logo. To bari mu zaɓi logo gold. To kun gani aka ce a bugi tsuntsu wato ɗaya da dutse biyu. Kun ga yanzu nan muna wannan darasi, amma kuma ga yadda mutum zai kalla in yana son ya logo, kuma ga abubuwa nan da mutum zai logo da su. To yanzu kai tsaye bari mu aƙalla ko mu zaɓi, wato bari mu zaɓi ko wannan. Kun gani ko? To shikenan, mu koma a ciki sai mu zaɓo. To bari mu zaɓi wannan, sai mu kawo shi nan. Kun gani ko? Sai in kuma tuwa wurin text, ga wurin nan, sai in kuma rubuta loader chart. Kun gani ko? Kuna gani? In ka rubuta kada ka mancike, sai ka tona wurin ga alama ga ta nan, sai ka danna ta. To kun ga yanzu ga wata alama da nan, kun ganta? Ita ake yi don a rage ma abun nan tsawo. To zan jawo shi in kawo shi nan. Sun nika yayi daidai, yawwa, har ya shigo nan daidai wurin ga, yawwa. To wannan ba dole sai yayi kyawu sosai ba, saboda ina darasi ne, ina son yadda wato za ku fahimce ni. Kun ga yadda na ɗan sa shi ko? To wannan ina sauri ne, bari in canza mishi kala, kamar in sa shi ko baƙa, stroke nan wurin ga, in sa shi ko haka, in ɗan ƙara mishi haske haka kaɗan. Bari in ɗan jawo wannan. Yawwa. To kun ga dai wannan ana sauri ne ƴan uwa, a kula da kyau. A nan in na ga dama ina iya ƙara wani abu nan, wanga sashin da wanga sashin, kamar da sauri. Bari mu gani idan zai ɗauku, kamar in ɗauko wannan in kawo shi nan, amma bari in rage masa tsawo. Kun gani? To kana iya komawa a ciki ko yanzu nan can inda muka ɗauko, amma kuma kana iya duplicate, ma'ana ka ninninka, sai ka to da nan sama. Matuƙar kana danne da wani abu inda ya nuna kamar haka, to za ka ga alama ta fito nan, sai ka danna ta, sai ka danna wannan duplicate. Kun ga ya linku sau biyu ko? Sai in dawo da shi nan. Kada a mance ke duplicate ga yanan. Yawwa. To yanzu kun ga sai in bar shi haka. To yanzu kamata yayi in tsaya haka, sai in je kawai in yi saving ɗinsa. In zan saving, zan danna wannan alamar, sai in danna haka, sai in zo nan wurin gallery, sai in danna. Kun ga yanzu na riga na yi saving. Idan ina so in gani ya shigo cikin wayata, zan dawo haka, in shigo gallery, in shigo nan, in shigo PicsArt. Kun gan shi ko? Kun ga ya shigo. Kada ku ga wannan farin ya shigo, wannan farin wayata ne. Kun ga yadda asalinsa yake, baya da baya, rubutun nan ne kawai. To haka mutum zai yin sa transparent. A tuna transparent, transparent ne, baya da baya kenan. To yanzu sai mu dawo mu shigo cikin ita wannan manhaja ta Photogy. Muna shigo ta haka. To ga ɗabi'a, idan wayar ka version 11 ce, yana yiwa ka ga wannan application yana yi maka misbehave, ma'ana ba zai baka dama ka ci gaba da aiki da shi zai kyau ta hanyar amfani da My Gallery ba. Dan ni kun ga ina danna blank yake nuna mini hori. To kai ma in ya nuna maka, kada ka damu, kada ka damu da shi ya. In kuma ya nuna ma haka, to kamata ya ka fara da nan. Idan ya baka gidan hotunan ka, sai ka shiga ka ɗauko wannan hoton da muka yi editing, irin wanda iya da kai ma sai ka ɗauko shi a can. Idan bai baka wannan, bai baka ba, to sai ka shigo nan edit text, dan shi nake amfani ne, sai ka danna edit text. Kana dannawa kun ga ya bani in yi amfani da me, da gallery ina. Kun ga alamar gallery ko? Kun ga logon gallery. To zan sa just once. To kun ga anan ne, kun ga nan ko? To kai tsaye yanzu sai in shigo nan. Kun gani ko? To ga nan zan ɗauka shi wannan Logon da muka yi design gashi. To kun ga na ɗauka ku? To a nan mutum na da hurumin ya rage masa tsawo, kamar ya rage masa tsawo ta hanyar danna nan alamar nan, ga ta nan, sai ka gyara sa duk inda kake buƙata ko haka. Wannan alama idan ka danna ta, ga ta nan, kun ganta, to zai baka dama ka yi wato ainihin cropping na iya abin da kake buƙata ka yi cropping a kai. Kuma kana iya wanda za ka rage masa girma ta yadda zai fitowa cikin clear lafiya ƙalau. To mun kammala nan saboda kada bidiyo ya yi tsawo, bari mu sa niyya. Kai tsaye yanzu sai ka danna wannan alamar. Kana dannawa zai kawo ka nan. To a kula, wannan application ɗin gaskiya yana da talla sosai. Saboda haka ni a lokacin da zan yi wannan bidiyon zan yi ƙoƙari in dace wannan tallar ba tare da ta ɓata muku lokaci ba. Amma sai a yi haƙuri, shina da talla ƙwarai da gaske. Da haka bayan ka sako shi a haka, me za ka yi? Sai ka zo nan da sama, ga wasu ƙolallai guda uku nan da sama, ga su nan three dots ɗin nan, sai ka danna su. Kana danna su kawai sai ka zo nan inda aka rubuta "convert to 3D mockup". Kun gan shi ko? To sai ka danna nan. In ka danna nan, kada ka zo ko ina, sai ka danna kawai a ga nan accept, sai ka danna accept. To yanzu a nan ne sai ka zaɓi wani irin kalar logo kake buƙata. Sai ka zaɓa, duk wanda ka zaɓa zai maka. Idan ka sa wani wanda yake ƙarami ne, to logon ka ba zai fito da kyau ba. Saboda haka ku kalle mu zai kyau, za mu zaɓo wani. Kun ga ga wasu masu kyawu, kun ga ga wani, kun gan shi ko? Shi na da kyawu, amma ba shi za mu zaɓa ba. Yawwa, to kun ga wanda za mu ɗauka nan, abin nan za mu ɗauka nan, wannan shine kalar da za mu ɗauka. Sai ka zo nan inda aka rubuta sahit, kun ga alamar mai yellow, abin nan mai purple ɗin nan, sai ka danna. A yi haƙuri, talla shi na da talla sosai hawa application ɗin nan. Na riga na gaya muku yana talla. To yanzu zai kama ba da talla iri daban-daban, ga ta nan, sai ta gama loading gaba ɗaya. Kun ga talla ce, shi na da talla sosai.
تو بده تو به عکس همه جای خونه تو بچسب عکس داری آخه چشم کف پات عکس چشمات کف بشقاب عکس تو بزن.
A yi haƙuri, shi na da talla sosai fa. Kun ga wannan alamar gaba ɗaya sai ta ciki. Kun ga ya kusan sai ta ciki gaba ɗaya. Talla ce kawai take ta damun wannan application.
ممنون. حالا همه لطفا بگن تو عکس تو بده تو به
Kun gani? To yanzu ta kusan kai ƙarshe. To yanzu wannan tallar ta kai ƙarshe, ko yanzu akwai talla kaɗan. Don haka in ta kai ƙarshe ta farko, sai ka zo nan wannan alamar, kun ganta nan ko? Sai ka danna haka. Kun gani ko? To bayan ka danna kai tsaye, ga wani wuri nan sai ka rubuta, kun ga inda aka rubuta Ja'ba Safaris, kun gane ko? Inda Ja'ba Safaris ɗin nan, shi za ka danna. In ka taɓa wannan ba ruwana, zai cancel aikin ka, dawo banza. Wanga za ka taɓa, ga nan za mu taɓa shi yanzu. Wata talla za ta fito, na riga na gaya muku, amma ba ta jimawa ita. To ita bakinta kenan. To sai wannan, sai ka danna wannan. To shi kenan yanzu ku bari ku gani, sai mu tafi ƙasa. Wannan duk wanda na yi ne, za ku ga aikin da muka yi yanzu. Masha Allah, kun gan shi? Kun gan shi ko? Kun gani? To bayan ka gani sai ka taho nan wurin, ga kun gani da ka rubuta kun gani ga wannan wurin mai abin nan black ɗin rubutun nan ko? Sai ka danna shi kai tsaye haka. Kun gani? Shikenan. To yanzu ya zan yi in gane ya shiga? Sai in dawo nan cikin wayata. Za ku ga, kun gani shi. Masha Allah. Ku kalla ku gani. Kai kai kai, masha Allah. Duk da ni fa ya bani kyawu sosai, na san in Allah ya so mai kallon wannan bidiyon zai burge shi sosai. To kun ga 3D logo lafiya ƙalau ko? Kun gani ko? To ƴan uwa, wannan haka ake yi. Ka kana damar kai zooming ɗinsa, ka samu wata manhaja da za ta jawo ma shi idan haka yayi nisa, sai ka jawo shi haka.